Idan har mijinki yana neman sassauci, ma'ana sulhu, ya kika gani? Kina ganin alƙali ya muku sulhu ko kuma kin fi son ya sake ki?
A'a, na fi so ya sauwaƙe min, don ba na son sake zama wuri ɗaya da shi.
Ya mai girma mai shari'a, kaji. Mariya tana buƙatar mijinta ya sauwaƙe mata. Saboda ba ta jin daɗin zama da shi.
Ya mai girma mai shari'a, bai kamata wacce ake ƙara ba ta ringa ɗora ta aka hanyar da za ta kashe aurenta ba. Kamata yi ta ƙarfafa mata gwiwa ta wai hanyar da za ta sulhunta aurensu, ba ta kashe mata aure ba. Abu na farko, wannan ma'auratan 'ya'yansu uku. Idan aka raba wannan auren, ina za a kai wannan 'ya'ya? Sannan kuma hanyar da ya kamata a bi a sulhunta wannan auren shi ya kamata a ɗora wannan shari'ar a kai. Ya mai girma mai shari'a.
Barista Azima, kotu ta miki izini ki ci gaba da bayani.
Na gode. Ina son baristan da yake kare wadda ake ƙara. Ina so ya sani cewa wanda take ƙaran ta yarda a raba wannan auren. Za ta damƙe 'ya'yan ga mahaifinsu. Don haka ina nan akan baka na ganin kotu ta raba wannan auren. Saboda zaman aure baya yiwuwa sai da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowa ya riga ya sani sai da yadda ake zaman aure. Ina son kotu ta ba wa Nura Muhammad dama ya gabatar da kansa.
Kotu ta ba da dama.
Na gode.
Na Nura Muhammad.
Injiniya Nura Muhammad. Kana ganin ya kamata za ka ci gaba da zama da matarka wacce take a matsayinta na musulma amma ba ta yi abin da addinin musulunci ya umarce ta ta yi a kai ba? Sannan kuma ta nuna rashin jin daɗin zama da kai, me ya kamata ka yi?
A gaskiya zan iya zama da ita saboda ni na kasance ina son ta. Zan yi haƙuri, zan ci gaba da lallashanta, sannan in ci gaba da faɗakar da ita har lokacin da Allah zai dawo da ita kan hayyacinta insha Allah.
Idan ta ƙi yarda da sulhun kuma fa?
Zan yi ƙoƙari ɗin saboda ni nake son zama da ita.
Nura Muhammad, ka taɓa zuwa kotu kuwa?
Ya mai girma mai shari'a, wannan ita ce rana ta farko da na iske kaina a kotu.
To da na samu ka taɓa zuwa kotu, sai na ya hukunta ka, domin ba a ɗora hannu akan wannan box ɗin. Ɗauki hannunka. Ci gaba.
Ya mai girma mai shari'a, bai kamata barista Azima ta ringa sauya tambaya tana tsorata wanda ake ƙara ba. Kamata yi ta fito da hanyar da za a samu sulhu. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta ba mu dama a karo na biyu mu koma gidan su Mariya Aminu mu nemi sulhun bikonta. Na gode ya mai shari'a.
Kotu ta yi la'akari da lafuza guda uku. Lafazi na farko shi ne, zumunci a cikin addinin musulunci yana da ƙarfi da gaske. Domin idan har mutum bai kiyaye zumunci ba ma, Allah yana iya jefa shi a cikin wutar jahannama ranar gobe kiyama. Sai lafazi na biyu, sulhu a cikin addinin musulunci wani abu ne ƙashin bayan addinin musulunci. Duk nasarar da addinin musulunci ya samu ba za a same ta ba da sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai yarda da sulhun Hudaybiyya. Sannan biko a cikin addinin musulunci ba abun yarwa ba ne. Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kansa ya je biyu. Saboda haka kotu ta yi la'akari da waɗannan abubuwan guda uku, ta umarci Muhammad Nura da ya je wajen matarsa Mariya ya yi bikonta. Idan Allah ya sa ta karɓi bikonsa shi kenan. In kuma bata karɓi bikonsa ba, to kada ku dawo nan sai 4 ga wata mai kamawa. A kirawo shari'a ta gaba.
Shari'ar mu ta biyu a yau ita ce shari'ar Samina da take ƙarar Malam Maude bisa ikirari da ya yi a kan shi ne mahaifinta na asali.
Ina Samina Abubakar? Ina Malam Maude? Kotu tana sauraron su.
Ya mai gida mai shi. Barista Munzali Uba, mai kare wanda yake ƙara. Ina son kotu ta ɗan ƙara mai 'yan daƙiƙan mintuna kaɗan sakamakon jinkirin mota da aka samu na wanda take ƙara.
Barista Munzali, kotu ta karɓi uzurinka. Ta baka minti 2 kawai.
Ina fatan lafiya.
Wai Samina ce ta faɗi ta suma.
Subhanallah. Ya salam. Mu je. Mu je.
Ya mai gida mai shari'a. Muna neman wannan kotu mai alfarma da adalci da ta ɗaga mana wannan shari'a bisa 'yan matsala ta larura da wanda take ƙara ta samu na hatsarin mota.
A barista Munzali, kotu ta karɓi uzurinka. Saboda haka wannan kotu ta ɗage sauraron wannan shari'a har sai 7 ga wata mai kama.
Allah ya ba ta lafiya. Dakta, kamar wani lokaci za ta farka kenan?
A halin da ake ciki yanzu, mun bata ne ta ɗan huta tukunna, sai ta gama hutu sannan za ta farka.
Dakta, idan ba damuwa ina son za mu yi magana da kai.
Bismillah, ina jin ka.
Ina son mu yi a ofis ne saboda ba na son kowa ya ji maganar da za mu yi.
Shikenan, bismillah mu je.
Dakta, ina son in san menene ainihin abin da yake damunta.
To ni dai mahaifiyarta ce mun ta yi ta yanke jiki kawai ta faɗi bayan ta fito daga cikin banɗaki. Abin da ta ce kenan.
To amma dakta, baka tunanin cewa hakan kan iya zama jifa ne ko makamancin haka?
Kuma dai menene, yanzu dai muna jira ne tukunna ta farfaɗo bayan ta gama ɗan shan ruwa, sai mu yi mata gwaje-gwaje mu ga ko menene.
Ba matsala, dakta.
Ba damuwa.
Dakta, bari ji.
Okay, ba damuwa.
Na gode, sai na dawo zuwa anjima.
A kar ka damu, ba sai ka dawo ba. Saboda a halin da ake ciki yanzu duk wani abu kulawa za a yi mata, don ni kaina na damu da ita.
Jin tsoron Allah. Akwai ranar gobe kiyama inda za a je gun mai duka, inda babu lauya, babu wani mai kare wani, sai shi shi kadai.
Babu wani mai shari'a. Wannan shi ne abin da zan gaya maka.
Ka jira mu, za mu dawo.
Insha Allah.
Na gode. Allah ya sa.
Amin.
Washin ma ta yaya ya kamata a ce mun ɓullo wani al'amarin ne?
Ya kamata mu yi nazari akan maganar nan kafin mu aiwatar da wani abu.
To amma ko kina ganin ba za mu fara tunkarar iyalan Alhaji Abubakar Marigayi ba, ko da ita Saminan ce?
Hakan ya yi, amma ya za ka yi ka ɓullo ma wani al'amari?
Wannan shine abun tambaya.
Wai shin tsaya, ya mage take yi idan za ta kama ɓera?
Mage idan za ta kama bera?
Eh.
A nutsuwa kawai take yi.
To ai kai ma sai ka nutsu a wajen tunkaro ta da maganar.
Haka ne, amma ko kina ganin hakan babu matsala?
Kai kana da saurin karaya. Kana a matsayinka na lauya amma kake da saurin karaya a haka?
Barista Azima, ba ki fahimce ni ba, ba karaya nake ba. Wato ku mata kuna da wani irin sha'ani ne, ko in ce wani irin halayya, wanda sanin kyakkyawan halayya ku sai ku sai Allah. Shi sa kika cewar a kodayaushe nake ɗan ja'in ja, nake ɗan tirjewa akan halin ku.
Na ji, yanzu da mu bar wannan maganar. Ka shiga mota mu tafi gida mu san yadda za mu ƙulla wannan al'amari. Ba wai za mu tsaya muna surutu ba ne.
Ok, Mu je.
We have to go. To, to.
Samina, sai zuwa yaushe ya ce likitan ya ce zai sallame ku?
Ai babu yadda ba mu yi da shi ba Zainab akan ya sallame mu, ya ce jikin nawa sai ya ƙara warwarewa.
Amma gaskiya ya kamata ya sallame ku da wuri saboda zaman asibiti ba shi da daɗi. Gwara zaman gida da zaman asibiti.
Ni ma dai haka nake gani, kawu ma ya zo ya yi magana da shi kan cewa ya sallame mu, ya ƙi amincewa.
Ki faɗa wa Munzali don ya nemar muku sallama. Don na ga irin kallon da wannan likitan yake miki.
Ashe kin fahimta. Ai har cusa na yi da magana ta nuna mai ina da tsayawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannun ku.
Yawa, sannu, ina wuni.
Samina, ya jikin naki?
Jiki ya sauƙi, na warware.
Allah ƙara sauƙi. Yaushe likitan gida ya sallame ku ne? Ya kamata ya sallame ku.
Babu yadda ba mu yi da shi ba akan ya sallame mu. Ya ce jikina sai ya ƙara warwarewa. Kawu ma ya zo sun yi magana, ya ce jikina sai ya ƙara warwarewa. Dama jira nake yi ka zo in sanar maka ka nema mana sallama a gurinsa.
Wato Samina, likitan nan naku ne sai a hankali. Yana da wani irin tsari da duk lokacin da zaka nemi ya sallame ka, sai ya zo maka da wata magana da zaka ji gara ka ci gaba da zama asibitin akan ya sallame ka. Amma dai kam ba matsala, bari in same shi a ofis dan jarraba sa'ata. Bari in same shi.
Wato Samina, duk masoyan da za su gan ke da Munzali, abin soyayyar taku zai ba su sha'awa. Saboda soyayya ce kuke yin ta tamkar miji da mata.
Kin ji a sarkin magana. Dama na san sai kin yi magana.
Ai gaskiya ce kuma dole in faɗe ta.
Ina jin.
Ya na ku aiki, dokta?
Lafiya da barista.
A dama dakta, alfarma na zo nema. Ina son ne ka rubuta mana takarda ka sallame mu daga asibiti.
Barista, wani abu nake so ka gane. Kaga a baya an sami irin wannan matsalar. Lokacin da Alhaji ya riƙa matsa lamba akan lalle lalle a sallame shi daga asibitin nan, nuna cewa ni ba na son hakan. Amma da ya matsa lamba daga ƙarshe aka sallame shi, kaga da bai kasance. Wannan shine dalilin da yasa nake so ku yi haƙuri ku bar yarinyar nan ta samu lafiya tukunna.
To ni dakta, yaushe kake ganin zaka sallame mu?
Ka san ita lafiya da kake gani, wato sai a hankali. Rashin lafiya na shiga lokaci guda, amma sai a hankali mutum yana ɗan shan magani, yana yin abubuwan da aka sa shi, sai ga ya samu sauƙi. Har da ake ciki ma na fara ba ta shawara akan ta dinga ɗan motsa jikinta, ko da asibiti ne ta dinga kewaya.
Shikenan, ba matsala dakta. Shine.
Amma ni ina ganin me zai hana idan har Allah ya sa likita ya sallame ku daga asibitin nan, kafin ranar da alƙali ya ware za mu koma kotu, sai mu ɗan samu mu ziyarci gidan ajiya, mu ku ɗan gana da mutumin nan, ko da Allah ya sa ku ɗan sake fahimtar juna ci.
Munzali, mafarki nake yi ko da gaske ne? Wai shin yau kai kake faɗar haka a gare ni? Idanuwana suna nuna min kai ne, amma kuma ina tunanin mafarki nake. To idan mafarki nake yi, ya kamata na farka. Idan kuma kai kake sanar da ni haka a zahiri, to ka ban mamaki, Munzali, na gode.
Samina, ni ina son ki tsaya ki fahimce ni, tsaya ki ji. Ki fahimci daga wani baki magana ta nan take fita. Ni fa masoyinki ne mai fatan ya zama mijinki.
Munzali. Munzali, ba zan taɓa fahimtar inda ka dosa ba. Ba zan taɓa fahimtar inda ka dosa ba. Da bakin da kake faɗar haka a gare ni. Na gode.
Tsaya mana, tsaya mana. Samina, ya kamata ki tsaya ki saurari ki ji abin da zan faɗa daga bakina. Ni fa masoyinki ne mai fatan ya zama mijinki. Lauya ne mai kare haƙƙin lafiyar ki, dukiyar ki, dukkan wani abu ne da mutum farin ciki a gare ki. Ya kamata ki tsaya ki ji gare ni, haba Samina.
Ba zan taɓa sauraron wasu kalamai daga gare ka ba. Munzali, ka bani mamaki. Na gode. Ka matsa ka bani guri ko ma ihu a cikin asibitin nan.
Ya baku. Ni ma ga ni nan yanzu yanzu nan zan shigo. Eh. A'a, ba sai kun gaya kawun ba. Ni ma ina nan tafe. Haka wato Munzali ya mata ko? To, ba matsala. Ga ni nan zuwa, ya rubuta muku takarda kafin na zo. Ina zuwa zan ɗauke ku mu taho gida. Kin gane? To.
Dakta, ina son ka rubuta mana takarda yanzu ka sallame mu.
In sallame ku? Biki gama jin ƙwari ba a jikinki kuma in sallame ku?
Ni dai ka sallame mu yanzu nake buƙata.
To ai ba a haka. Mutum bai gama samun lafiya ba a ce kuma mun bashi takarda ya tafi, ai kin ga bai kamata ba ko?
To kuma baka sallame mu ba, mu za mu sallami kanmu yanzu.
Ki sallami kanki. To kuma dai menene dai, ya kamata ki san cewa jikin ɗan adam yana buƙatar lafiya. Mu aikinmu shine mu ga cewa mun jajirce wajen ganin mun nema mutum lafiya. Sannan kuma duk mutumin da yake buƙatar lafiya, idan har yana da sauran cuta a tare da shi bai gama samun sauƙi ba, to gaskiya sallamarsa asibiti abu ne mai haɗari.
Haka ne dakta, matsala ne zamanta a asibitin nan, gwara ka sallame mu kawai mu tafi, ba ma sai kawun ya zo ba.
Shikenan. Bari zan duba in ga abin da za a yi.
Assalamu alaikum. Yallaɓai, ga ta nan zuwa.
Ki na gode. Na koma asibitin da za ki ce ai an sallame ku. Ya jikin naki?
Ban sani ba.
Samina, bai kamata ki fidda irin waɗannan baƙaƙen kalamai a kaina ba. Yana da kyau ki sani cewa duk duhun dare hannu ya san ƙofar baki.
Dakata! Duk abin da ya ja gafiya laifin jelarta ne. Walƙiya aka yi, na ga fuskar ka.
Babu wasu kalamai da zaka zo ka furta a gare ni zuciyata ta amince da kai. Ina mai tabbatar maka ya kamata ka canza wata shekar don wannan shekar taka an maye gurbinta.
Me kike so ki ce? Me yake nufi? Ina so mu yi magana da ke baki da baki.
Ina ganin zaƙin bakinka ne, dama ban faɗa ba don ka fahimta.
Samina, yana da kyau ki sani zaƙin baki ma muhimmanci ne a kaina a gare ki. Don haka ina so ki sani ni da ke mun zama hanta da jini, babu wanda ya isa ya raba mu.
Wa ya gaya maka mun zama hanta da jini? Idan kana tantamar hanta da jini ba su rabu ba, to a kaina za su rabu. Duk wani abu da yake motsi sai da rai, idan baya motsi ba rai sai labari.
Ƙarya ne, ƙarya ne Samina. Wallahi bari in faɗa miki. In baki sani baki sani, in kuma ki sani to bari in tunasar da ke. Ni da ke babu wanda isa ya raba mu. Wallahi ko kin mutu kin kwanta kina kushewarki, ba za ki manta ba ni naki ne ke tawa ce. Ban ga mahalukin da ya isa ya raba mu da ke ba.
Ka fita ka bar mana gida, ka fita ka me gadi, me gadi, zo ka fita da shi.
Samina!
Yallaɓai. Ta ce ka je waje.
Ka fita ka bar mana gida. Ka fita ka bar mana me gadi. Ka fita ka me gadi. Me gadi.
Tunaninki ne cikin zuciya. In zan je a ofis Samina, tunaninki ne cikin zuciya Samina. Taho zo taho Samina, ki mun tallafin so, ki bani inibin so. Samina.
Wai broda, me yake damun ka ne? Da baki tsaya na ga ka wani abu yana faruwa da kai, ka sanar da ni mana.
Azima, kaddara ta riga fata.
Kamar yaya? Ban fahimce ka ba.
Abin da nake gudu shi ya riga ya faru. Azima ta kasa fahimta ta, ta kasa tsayawa mu yi magana da za mu fahimci junanmu.
Haka aka yi?
Ita da mahaifiyarta sun ki tsayawa su nutsu su ji abin da zan faɗa musu. Hasali ma a ƙarshe mahaifiyarta furta ta kada in sake zuwa inda take.
Ya salam. Ka san an ce idan duka ya yi maka yawa na kai kawai ake iya karewa. Don haka ka bar al'amarin samu na a hannuna. Ka mai da hankalinka akan ayyukanka, kar wani abu ya baka matsala.
No, barista. I can't do everything. Ba zan iya ba wallahi.
Haba Munzali, ya ɗan kwali zai ja hula. Mace ɗaya za ta dagula maka lissafi? Ga baki ɗaya ka bi ka ruɗe ka takura rayuwarka? Na ce maka ka bar wani al'amarin a hannuna, zan san yadda zan yi da shi. Tashi mu shiga can mu ci gaba da maganganunmu. Kuma zan je in samu Sadiq, za mu yi magana da shi. Kar ka damu. Sai ka ce ba namiji ba. Tashi mu.
A bisa dogaro da ƙwararren hujjoji da ƙwararren dalilai Wannan kotu ta gano, wannan kotu ta yi amfani da wannan dama ta zartar da hukuncin cewa Samina 'yar Malam Maude ce ta cikinsa, kuma Malam Maude yana da haƙƙin da zai juya ta a matsayin 'yarsa yadda yake so.
Ƙarya kake alƙali, ƙarya kake alƙali. Wannan hukuncin da ka yanke ba kai adalci ba. Ina so in sanar da kai da kai da lauyoyinka. Matuƙar kuna yanke hukunci akan rashin adalci, duk sai kun tafi wuta.
Ni ne nake miki ƙarya?
Eh.
Bisa dalilin wauta da wannan yarinya ta gabatar a gaban wannan kotun na, wannan kotun na ta yi dogaro da wasu ƙa'idoji da suke cikin shari'ar addinin Musulunci. Saboda haka ta yanke wannan yarinyar ɗaurin wata 6 a gidan yari tare da taron naira 30,000.
Allah ya isa tsakanina da kai alƙali. Idan kai ka cika kai azzalumin alƙali ne, ka sa a kashe na ce ka sa a kashe ni.
Munzali. Lafiya na raka ƙofar gidanmu?
Gaskiya ne Zainab, ba lafiya ba.
Me ya faru?
Samina ta guje ni. Zainab, kin san irin yadda muka shaƙu da Samina. Kin san yadda irin ƙauna take tsakaninmu da Samina. Zainab, Samina ta ki tsayawa ta fahimce ni, ta ji maganar da za mu yi ita mai muhimmanci. Na san da kin sani na aka ki fito, ba lalle ne ki fito.
Gaskiya ne. Ban yi niyyar tsayuwa da kai ba. Amma tun da ka zo da wannan magana, ba komai. Shiga ciki.
Na gode Zainab.
Idan har kina so in ga mutuncinki, ki fita daga harkar Munzali, ba ruwana da shi. Na fita na goge lissafinsa, baya cikin zuciyata.
Haba Sani. Haba Samina. Tun da kika gani da kaina na tako na zo gidan.
Dan girman Allah ki bar maganarsa, ki goge shafinsa, ni na goge lissafinsa a zuciyata.
To shikenan. Yanzu da kika ce ba ruwanki da shi, ya zaki ranar za ku koma kotu? Ko kina tunanin zai zo ya kare ki?
Idan har haka ne, ki sha kuruminki, na ɗauko ƙwararren lauyan da zai kare ni. Za ki gan shi.
Lallai kam abin naki ya yi tsauri.
Ya ma wuce inda kike tunani. Jira nake yi kawai a gama shari'ar nan in tura masa Munzali katin ɗaurin aure na da Dr. Habib.
Haka kuka yi da ita? Zainab, na rasa yadda za a yi in cire Samina daga cikin zuciyata. Wanda aka tun na cire ta, na shure lissafin ta, na ɗauko wani babi ne daban na ɗora a gabana. Samina ta shige zuciyata, na rasa ya zan yi da ita. Ok, to yanzu wata shawara ke ganin zaki bani?
Munzali, sai dai ka ci gaba da addu'a.
Babu kuma Zainab, na gode. Na gode, sai an jima.
Na gode.
Na gode.
Wato Samina, Allah subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam, sannan kuma ya fifita shi akan kowace halitta. Ita mace da kike gani, wato duk macen da ta samu namijin da zai ba ta cikakkiyar kulawa, ya damu da lafiyarta, cinta, suturta da komai. To hakikanin gaskiya ita ce mace da ake tsince ta a cikin wata sigar mata wadda mawuyacin abu ne kiga ta tsufa da wuri ko kuma ta haɗa da wata larura.
Na gode, amma ni abin da yake bani tsoro a wannan rayuwar rashin gaskiya da rashin riƙon amana da yake tattare da ɗan adam a wannan lokacin. A kullum a yaushe a burina na samu wanda zan zauna da shi, wanda zai riƙe sirrina, ya riƙe amana na, ko bayan baran wanda za su taimake ni ya zama shine gata na.
Ai rayuwar yanzu haka take. Rashin gaskiya, ha'inci, cin amana su ne abubuwan da suke yayi a gurin mutane. Ni ina so miki wani alƙawari. Ina so in tabbatar miki da cewa sirrinki babu wanda zai ji shi daga bakina. Zan sa wa baki na sakata. Zan ɗauki sirrinki in kulle shi a cikin wani akwati, in ɗauki mukullin in je can wani kogi in jefar da shi wanda babu wanda zai iya tsaye. Kuɗi, zinari, gwal ko wani abin duniya duk ba shi ne ke buƙata. Ni Samina nake so, ita nake so.
Assalamu alaikum.
Ya baka ne.
Allah idan babu da
To ba damuwa. Bismillah, je ku.
Saurare shi.
Eh.
Ka amince?
Na amince. A duk ina tare da ke ba zan ce ko ba haka ba, dole ba ki wannan dama. Bismillah.
Oh, Samina.
Barka da zuwa.
Sannan ko ya gida?
Ina lafiya.
Allah dama na zo ne za mu yana so za mu yi wata ƴan muhimmiyar magana ne da ke.
Ok, amma dai da fatan baka zo min da maganar Munzali ba, saboda ba na buƙatar jin maganar su.
To ya kamata ki dan dakata ki fahimce ni ki ji da magana da na zo miki. Gaskiya magana da zo ita ba wata magana bace illa magana Munzali gaskiya.
So kuma gashi in dai maganganun da ya shafi Munzali ne, ba na buƙatar ƙara jin wani abu daga gare shi.
Ki haƙuri ki saurare ni da Allah.
Zan saurare ka, amma sai dai idan har maganar ka ce da ni da kai wata daban, amma ban da maganar Munzali, saboda na goge lissafinsa a cikin zuciyata.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
A lalla idan ba zan takura ba na ɗan ya isa. Ko?
Hajiya. To amma zan baki sallau idan ta zo ki gaya mata. Shawar mun canja lauya. Na je kuma duk abin da za mu yi da shi mun gama da shi. Amma ya nemi wasu kuɗi in bashi 250,000 wanda zai fara gudanar da harkokinsa saboda kaiwa da kawowa. Wanda ke ma kin riga kin sani mutumin nan na ga da gaske yake yi. Kina ga harin tsuwa yake akan cewa zai rantse yasa ciki. In ko ba zan yi da wannan cin mutuncin ba. Ko ba gaskiya ba. Saboda idan ta zo ki gaya mata ya nema bashi 250,000, goben Allah kan zan kai masa.
Haka ne, ba damuwa, in ta zo zan gaya mata da safe sai a zo a baya. A kai masa, mu kanmu ai mun fi buƙatar a ce in aka koma gaban alƙali ya yanke hukunci daga wannan zuwan, saboda ɗawainiyar zuwa da ake yi da an gaji.
Gaskiya ne yarinya. Eh, gaskiya ne kin yi tunani ƙwarai ko to Allah ya miki albarka. Haka nake son yarinyar wasila ta madalla. Idan ta zo ki gaya mata.
Ina lauyan da yake kare mai ƙara?
Ranka ya daɗe, mun canza lauya, wannan ba shine lauyan da yake kare mu.
Samina, ko dan gaba irin aikata irin wannan a kotu laifi ne. Kotu ba tsakar gida ba ne. Kotu gidan hukunci ne. Ki shiga taitayinki. Wane ne lauyan da kuka canja?
Sunana Barista Murtala yan shugaba, ni ne lauya mai kare wacce take ƙara. Ya mai girma mai shari'a, ina nema a bani izini domin in ma Malam Mudi tambayoyi. Malam Mudi, kamar yadda ka kawo masu kotu da sabon abu, kana ikirarin Samina Abubakar ‘yarka ce, bayan mahaifinta ya rasu a cikin 'yan kwanaki kalilan. Shin idan har ikirarin da kake gaskiya ne, me yasa baka gabatar da kanka ba tun mahaifinta na da rai?
Ya mai girma mai shari'a. Na yi ƙoƙarin ganin ta don na ziyarce ta sanda take gidan shi lokacin tana ƙarama. Amma ban gabatar da kaina a gare ta ba.
To, me ya hana ka ka gabatar da kanka?
Ya mai shari'a, akwai dalilai masu ƙarfi da ya sa a wannan lokacin ban gabatar da kaina ba.
Wani dalili kuma me yasa saboda me?
Dalili shine.
To ya mutum gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Alhamdulillah.
Ya sauƙin jiki kuma?
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara afuwa. Allah ya ƙara afuwa. Alhamdulillah.
Wato kwanan su nake ta damuwa a tunani.
Allah sarki.
Tunaninka a shekara kusa zuwa kuma kana hanya.
Wallahi kuwa. Wallahi.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amma amin.
Allah ya ƙara afuwa. Kai, ana cikin ibada.
Alhamdulillah.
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 Insha Allah.
Insha Allah. Alhamdulillah. San da zuwa.
To, wannan kanwan mai ɗakin ka ce?
A ai wannan ita ce ‘yar taka. Samina. Ita ce.
Wannan?
Ƙwarai kuwa. Samina ce ƙwarai kuwa, Alhaji.
Samina ce. Allahu akbar.
Wallahi ita ce.
Allah na gode.
Eh.
Kai Alhaji, na gode.
Alhamdulillah, babu komai.
Allah saka da alheri.
Babu komai, nake da godiya.
Allah bar zumunci.
Amin, amin.
Yanda ka riƙe amana yarinya gashi ta girma ta kai manzalin aure.
Wallahi, wallahi to.
Allah saka da alheri.
Amin, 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 nake da godiya, nake da godiya.
Na gode. Na gode.
Ai wannan yi wa kai ne, Alhaji. Domin ni ma kai na ba ƙaramin taimaka min kai ba.
Alhamdulillah.
Eh, to kaga irin wannan ran nake jira. Ka zo mu zauna ga ni ga gata domin in bayyana mata cewa kai ne mahaifinta. Ni matsayin uba ne kawai a wajenta.
Wallahi ban zo don haka ba. Na zo ne in gan ku mu gaisa, in ga lafiyar ku, in ga lafiyarta.
Allah sarki, haka ne.
Eh,
To amma ai ka san ko ba daɗe ko ba jima sai an yi haka ɗin.
na sani.
Eh.
A yi haƙuri. Idan na gama warkewa sai in taso gaba ɗaya, sai in dawo nan da zama, in samu gida in siya, sai in samu wata dattijuwa irina sai in aura, in ya so sai in ɗauko ta sai mu zauna gaba ɗaya.
Na'am. To. To. Haka haka ne. To alhamdulillah, to babu komai.
Eh, to na gode.
Babu komai insha Allah. Allah kuma ya raya mana ita.
Allah saka da alheri. Na gode.
To Alhaji, ya magana kuma duke ka take hannuna da ake ta juya ɗin nan?
A'a, haba don Allah a ci gaba da juyawa dai.
A'a.
Eh, babu komai, idan na tattaro na dawo gaba ɗaya to kaga in ya so sai mu zauna.
Eh.
Eh, ba komai wallahi.
Alhamdulillah. To, to babu laifi.
Na gode.
Ka san har yanzu fa da ita mai ɗakin nawa da ita ba wanda ya san abin da ake ciki.
Eh, to a bar shi a hakan tukunna.
Eh.
A bar shi a hakan tukunna.
To babu laifi.
Eh, Allah saka da alheri.
Amin, amin. Ai ni zan yi godiya.
Allah saka da alheri. Na gode.
Ni zan yi godiya.
Na gode. Na gode.
Wannan ni aka yi wa.
Ah, haba.
Ni aka yi wannan.
Idan kotu ta fahimce ni, Malam Modi, kana nufin cewa dukiyar ma da Malam Alhaji Abubakar yake juyawa, kana da hannu a cikinta?
Wannan haka yake.
Ya mai girma mai shari'a, ina ganin duk hujjojin da Malam Modi ya bayar ba su da ƙarfin da za su tabbatar mana cewa Samina 'yarsa ce. Ya mai girma mai shari'a, ina gani hujjojin da duk Malam Modi yake bayarwa ba su da ƙarfin da za su tabbatar mana cewa Samina 'yarsa ce. Don haka ina neman kotu da ta yanke mai hukuncin ƙirarai da ɓata lokaci da yi wa kotu, domin duk magana da yake faɗi ba ƙwaƙwarar hujja kuma ba shaidu. Saboda haka ina kokwanton bayan da za a irin wannan abun ya faru a irin wannan zamani a ce ba shaidu.
Ya mai shari'a. Wallahi, tallahi, iyata ce. Ko Kur'ani zan iya dafa. Wannan yarinya iyata ce. Jini na ce.
Wallahi ni ba ƴarsa bace, ba zan dafa Alkur'ani, ni ba ubana ba ne, wallahi ni ba ƴarsa bace.
Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta ba wa Malam Maude dama ta ƙarshe domin ya yi wa kotu bayani duk abin da ya sani bisa zarginsa da ake yi.
Ya mai girma mai shari'a, ina neman kotu ta watsi da neman da lauya mai kare wanda ake ƙara ta yi. Don haka su ne wanda suke kare wacce take ƙara, amma yanzu sun koma su ne suke kare wanda ake ƙara. Don haka ba su da wata magana mai tushe wacce za su faɗa. Don haka nake buƙatar kotu ta watsi da wannan ƙara.
Ya mai girma mai shari'a. Ina son wannan kotu mai adalci da shari'a da addinin musulunci, wanda duk faɗin ƙasar nan ake alfahari irin adalcin wannan kotu. Ina son ta sake ba wa malam wani dama ta ƙarshe domin ya sake gabatar da kotu ƙwararan hujjojinsa wanda zai iya tabbatar da abin da ke faɗa cewa gaskiya ne.
Malam Maude, ina son ka sanar da kotu duk abin da kake ɗauke da shi.
Ya mai girma mai shari'a. Mun yi zama mai tsawo da Alhaji Abubakar a ƙasar Makka sama da shekara 16. Tare aka kamo mu, ni da shi, jirginmu ya ajiye mu a nan Najeriya. A lokacin mai ɗaki na tana da ciki wata 9.
Ita ce mahaifiyar wannan yarinyar. Lokaci ɗaya muka kai su asibiti. Mai ɗakina ta haihu, ya tana rayu, ita ta rasu. Shi kuma mai ɗakin shi ta haihu, amma abin da ta haifa ya rasu. A nan ya nemi da in taimaka mishi domin gudun bai san halin da mai ɗakin shi za ta faɗa idan ta samu labari. Da farko na ƙi amincewa. Daga baya, saboda ƙauna da zaman tare da muka yi, na amince mishi, na ba shi ata. Ya mai girma mai shira, wanda ya shiga tsakani shine likita. Hajji Abubakar.
Alhaji.
Ya masu jikin?
Jiki da sauƙi.
Haihuwa ce?
Haihuwa ce aka kawo ta, kuma likita ya ce za a sa hannu sai an mata aiki. Wallahi Alhaji. A ina mai ɗakin da ta haihu kai?
Wallahi wancan ɗakin ne.
To ya an sauka lafiya?
To.
Me aka samu?
Alhamdulillah, an samu ya mace.
Alhamdulillah. Allah ya Allah ɗaya ba.
Ko gun likitan za mu je ka sa hannu?
Eh, ina ga abin da ya kamata mu yi kenan. Mu je mu sa dan in sa hannu a mata aikin ko?
To shi
Shi ke yau dokta. Assalamu alaikum. Yau alhamdulillah. Kai, ya mai jikin?
Alhamdulillah.
Ta haihu?
Ta haihu.
Alhamdulillah.
Amma kan tsara abin da na gaya maka. Matarka ta haihu amma ɗan ya koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri. Duk iya wajen ƙoƙarin mun yi ƙoƙarin mu. Saboda haka yanzu haka tana karɓar magani. Zuwa nan da an jima duk abin da ya kama an nasa, duk abin da ya kama a yi mata za a yi mata.
To jikin da sauƙi ne ko?
Sauƙi alhamdulillah, shi sauƙi.
Allah ya kara lafiya.
Duk abin da ya kama an jima sai mu in je mu sami ku sai mu sami ku, in ba ku sai mu ɗinku.
To shi ke dokta, mun gode. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji Abubakar.
Na'am Alhaji.
Ina son ka ɗauki wannan matsayin kaddara.
Haka ne.
Kai taka ma ya zo da sauƙi tunda yar ce ta koma. Ni matata ta haihu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ta rasu, yar tana raye. Ban san yaya zan yi ba.
Alhaji, dan Allah ka taimake ni ka bani wannan yare in riƙe ta. Wallahi zan riƙe ta amana tamkar ni na feta.
Alhaji Abubakar, idan na baka, idan lokacin buƙatar ta yayi, yaya zan yi? Kuma ka san dole ƴan uwana su tambaya su ce ina yarinyar nan kuma ya ba a san.
Haka ne, amma na maka alƙawari wallahi zan riƙe ta amana tamkar ni na feta. Kuma duk sanda kai kake buƙatar yarka, har dukiyar ka take hannu nake juyawa, na alƙawarin zan riƙe su amana. In na ci amana kuma amana Allah ta ci ni. Kuma zan riƙe sanda kake buƙatar ta, in ka zo wallahi zan ɗauka zan danƙa ta hannunka Alhaji. Ka taimake ni saboda mai ɗaki na likitoci sun mata magana cewa ba za ta haihu ba. To nake jin tsoron in ta farka aka ce yanzu idan ta haifa ya mutu. Ban san da ta shiga ba Alhaji, ka taimake ni.
Kaga to ai daga ni sai kai ne, kaga babu wani abun da zan iya nuna shaida.
Na yadda Alhaji, mu je duk irin shaida ka kafa shaida, kafa shaida. In lokaci yayi wallahi ka zo ka ansa. Na yadda.
Mu samu shaida.
Na amince duk wanda zai To alhamdulillah.
Ni ne shaida. Idan ku haka zan yi farin ciki in murna domin sanin haƙƙin ɗan adam. Domin hakan taimaka ita yarinyar ne, musamman ita jaririyar. Saboda haka a abu mafi kyau shine a ɗauki hotuna a yi rubutu kamar yadda addini ya tanada. Inda hakan da zai fi.
Na gode.
Ni ne shaida.
Na Alhaji, na yadda. Ni kuma na amince, Allah saka da alkhairi.
Ba komai.
Allah ya bar zumunci. Allah saka da alkhairi. Allah ya raya mana ita.
Na gode.
Allah ya
Haƙiƙa, in dai wannan shine ɗan Ghana, mijina ya daɗe yana bani labarinsa. Don washe gari ma da zai mutu a asibiti, sai da ya gaya min cewa dukiyar da yake tare da ita ba tasa ba ce, haɗin gwiwa ce tare da wani ɗan Ghana. Amma sam bai gaya min cewa Samuna ‘yarsa ba ce ba. Allah gafarta malam, ina neman kotu ta gabatar min da likitan nan domin shi ne zai iya shiga tsakaninmu. Domin ni in na gan shi zan iya gane shi.
Malam da ɗan Ghana, ka ji abin da ta faɗa, ko kana da wani ƙarin haske da za ka yi wa kotu akan bayaninta?
Kwarai kuwa.
Bismillah.
Domin na sa an nemo min likitan. Ina kyautata yana tare da mu a nan kotu.
A kotu tana son ganin likita idan yana kusa. Kamar yadda kotu ta amince, kai likita ne ke taimakon mutane su samu lafiya a cikin jikinsu. Mutane sun tabbatar da gaskiyarka. Wannan kotu ta tabbatar da gaskiyarka. Sau da yawa ka sha zuwa ka bayar da shaida ta gaskiya wannan kotu. Wannan kotu tana neman ka faɗi tsakaninka da Allah abin da ka sani a cikin irin ikirarin da Malam da ya yi, ya ce Samina ‘yarsa ce, da kuma shaidar da Malam Maude ya turo ka yi, ka gaya mana tsakani da Allah.
Ya mai girma mai shari'a, ni gano ne ba jiyo ba. Kwarai kuwa, hakan ta faru kuma na yunƙurin sulhun tsakaninsu. Domin a wannan lokacin har na ba su shawarar ce ya kamata a yi rubutu sannan kuma a ɗauki hotuna.
Ko za ka iya shaidawa kotu hoton da kake ɗauke da shi?
Eh.
Baiwa Allah, me za ki iya cewa dangane da wannan shaida da Dr. Imam ya kawo?
Gaskiya ne, ranka ya daɗe. Wannan shine likitan da ya min aiki.
Yake zo. Kotu tana neman Samina. Samina, kin gamsu da shaidun da wanda ake ƙara ya bayar? Kin gamsu? Kin tabbatar duk abin da kotu ta je yanzu gaskiya ne, kin amince? Dangane da kyakkyawan bincike da wannan kotu ta yi ta hanyar likitocin gwaji wanda suka tabbatar da wannan kotu cewa Samina 'yar Malam Maude ce. Wannan kotu ba ta yanke hukunci haka kawai ba, sai da ta dogara da wani nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa ash-shahadatu alal muddi wal yaminu ala man ankara. Kawo shaida tana ga wanda ya kawo ƙara, wanda ku ce bai yarda ba shine zai rantse. Wannan shaidoji da suka gabata a gaban wannan kotu ta yanke hukuncin cewa Samina 'yar Malam Maude ce. Wannan kotu ta wanke Malam Maude daga laifin da ake zarginsa da shi, ta kuma yi izinin jami'an tsaro su sake shi ya koma gidansa tare da 'yarsa.
Bawan Allah.
Hello? Okay, my doctor. A barista, ka daina murna akan ka ci kes a kotu. Saboda a gare ka tsuguna bata kare ba.
Doctor.
Amma me, kada ka ce maka ka rikici. Kai da kake matsayin lauya wanda kake gaskata mai ƙarya sannan ka ƙaryata mai gaskiya, magana kawai ta likita za ta rikita ka. Kakka damu. Wasa nake ma. A zahirin gaskiya na yi amfani da basira ta ce ta likita. Na fahimci cewa idan har kuka rabu da Samina, za a samu matsala da gare ta kuma za a samu matsala da gare ka. Shine na yi amfani da dabara irin tamu ta likitoci.
Na ƙirƙiro maka hanyar da zai sa ba za ka rabu da ita ba. Amma ba dan na shirya wannan abin da na shirya ba, da ka makara. Da wani ya ƙwace maka ita. Ka san abin da zan ce ma da ƙarshe? Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya kai da Samina. Bismillah, ga Samina nan ka gare ta.
Thank you, my doctor. Thank you, my doctor. Good.